أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, insha Allah ta'ala za mu tashi gaba ta huɗu, wato abin da ya shafi abubuwan da suke da alaƙa da abinci akan waɗanda suka aikata istimna'i yanzu ko kuma baya, ko kuma waɗanda suka kasa wato dainawa. Akwai tsarin nizami na cima na abinci. 'Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Abubuwa ne guda takwas za mu yi bayani a kansu ɗaya bayan ɗaya. Na farko, min al-ma'luma anna imtila'il ma'ada bi ta'am min ahammil umur al-muharrakati shahawa. Yana daga abin da yake mafi haɗari mutum ya cika cikinsa da abinci. Yin hakan zai iya motsa masa sha'awar da zai je ya aikata wannan istimna'i. Lidhalika yajib harsu ala talafi shab'i wa ibtila al-ma'ada. Da haka mutum ya nisanci wannan ciki, ka raba shi uku: abinci, abin sha, sai iska. Na biyu, alharsu ala siyami ithnain wal khamis. Mutum ya yi ƙoƙari ya riƙa kwaɗaitawa kansa yin azumin Litinin da Alhamis, aw siyami yawmin ba'da yawmin, ko kuma azumin yau kai gobe ka huta, wato azumin Annabi Dawud. Ala zalika wa adami tawaqquf sari'a bi hujjatin adami istifadatu, fa fi dhalika ajrun wa taghalaba ala shahawati ta'am. Wato yin wannan azumin yau ka yi gobe ka huta, ko kuma ka yi azumin Litinin da Alhamis, yana sa ka rage wannan sha'awar taka ta ɗan ragu. Na uku, la yakun iftaru sa'imu wa suhur min wajibat dasma mimma ladar wa tab min ad-dahun wa sukriyat wa nashawiyat wa luhum, walakin wajibat al-khafifa wa qalila min hadhihi al-asnaf qadr al-mustata. Wato abin da ake buƙata in mutum ya kai ma buɗe baki ko buɗe baki ko kuma yin sahur, ya samu abincin da ya zamanto cewa shi baya da, ba zai iya sa sha'awa sosai a jikinsa ba. Zai ci kawai baina baina. Mun fahimta, gwargwadon hali. Sai na huɗu, taqlili min adadil wajibati, mutum ya karanta yawan amfani da abin da ya shafi na abinci. Wa laysa hunaka da'i salasa aw arba'a wajibati dasma yawmiyan. Kai zama cewa za ka ci abinci sau uku, ka ci da safe mai maiƙo mai daɗi kamar su kaza da sauran abubuwa na cima wanda za su iya motsa maka sha'awa, ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da dare. Da haka dole za ka iya motsa wannan sha'awa. Da haka bal tunazzimul wajibat, ya zama wajibi ka tsara cimarka, wa yuqalla adada, kuma ka karanta adadinta. In sau uku ne kake da hali, to ka ci sau ɗaya ko sau biyu. Na biyar, ibti'ada an at'ima, ka nisanci cimar da allati tarakkazu fiha amlahi bi shakalin kabir misal ma'akulatil bahariya kasamk. Mutum ya nisanci yawan cimar abun da ya zama cewa akwai kifi sosai a ciki. Dan kifi yana da matuƙar sirri a wajen ɗan adam wajen motsa masa sha'awa. Na shida, adami akali illa idza tamma shu'ur bil ju'. Wato mutum kar ya ci abinci face sai yana jin yunwa. Wa taharika ta'amu qabla an yatimma shaba'atu minhu. Wa tarku ta'am, wato ya bar abinci ba tare da ya ji yunwa ba. Da haka in ya ji yunwa ya ci, kuma in zai ci ya san ya zai ci abincin. Sai na bakwai, tasmiyatullahi qabla akali, mutum ya ambaci sunan Allah kafin ya ci. Wal akali bil yamini, da kuma menene ya ci wato da damarsa, kama yali wa mimma yali, da kuma abin da zai biyo baya. Wannan su ne a taƙaice, 'yan uwa, akan abin da ya shafi wato adati ta ta'allaku bi ta'am, abubuwan da suke da alaƙa da abinci. 'Yan uwa, insha Allah ta'ala, sati mai zuwa za mu ɗora inda muka tsaya. 'Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Sannan kuma albishir, da yawan mutane sun sani, wasu ba su sani ba, akwai wato masturbation cleanser basket da muka tanadar wa 'yan uwa mu. Duk inda mutum yake, wato za mu tura masa cikin aminci. Insha Allahu ta'ala, magunguna ne masu tasiri sosai da sosai akan wannan matsala. Mutum yana yi ko ya daina ko kuma ya kasa ma daina gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.